A Jamhuriyar Nijar ne mayaƙan Boko Haram da dama ne suka tuba tare da mika kansu ga mahukunta a yankin Difa da ke yanki dab da kan iyaka da
To alhamdulillah, babban abin farin ciki wanda sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suka samar a cikin farko-farkon makon nan da yake ƙoƙarin ƙarewa. A ranar Lahadi da ranar daren Talata da ranar Litinin, rundunar sojojin ƙasar Nijar sun kai wani samame na musamman a wasu yankuna na cikin garin Tilaberi, musamman wasu yankuna da aka ringa kai hare-hare a cikin kwanakin da suka gabata. Jami'an tsaron ta sojoji na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun yi nasarar kama wasu tarin 'yan ta'adda wanda aka kiyasta sun kai 84 da kuma hallaka wasu da dama wanda aka bayyana su ma sun kai 120 da wani abu, wanda aka fitar da sanarwa a maraicen yau Alhamis kenan. Hukumar ta ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta fitar da wannan sanarwar ne lokacin da ta ke lissafin mutanen da aka yi nasarar kamawa da wanda suka tuba suka miƙa kai ga hukumomin ƙasar ta Nijar suka kuma bayar da makamansu. Inda za ku ji yanda cewa a cikin jihar nan ta Difa, inda wasu yankuna aka ringa fama da hare-hare su ma a cikin 'yan kwanakin da suka gabata, alhamdulillah yanzu ƙura ta kwanta biyo bayan tsaro da aka ƙarfafa da kuma kawo tarin ma'aikata a wurin domin ƙarfafa tsaro da kuma ba ma'aikatan gona, wato manoma, damar su ci gaba da noman amfaninsu ba tare da fuskantar harkoki, ba tare da fuskantar hare-hare na 'yan ta'adda irin wanda ake fuskanta ba. Za mu yi muku cikakken bayani, amma daga farko ku saurari ƙarshen wannan labarin. Idan wannan shine zuwanka na farko, kar ka manta ka danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora wani sabon bidiyo.
A Jamhuriyar Nijar ne mayaƙan Boko Haram da dama ne suka tuba tare da mika kansu ga mahukunta a yankin Difa da ke yanki dab da kan iyaka da Chadi kenan, inda gwamnati ke ci gaba da jan hankalin masu tayar da kayar baya kan buƙatar zubar da makamansu domin rungumar zaman lafiya. Fugu Malam Sale, jami'in gwamnati a yankin Difa da ke kula da shirin karɓar tubabbin mayaƙan na Boko Haram, ya ce adadin da suka miƙa wuya a baya-bayan nan ya zarce 100.
Kun san gungiya wannan na Boko Haram yana kai hari ko ina. To wannan harin sojoji sun ke yayi dama. Sannan muna neman repentis, yaranmu da sun tayi kyan wannan su dawo, shine wanda ake kema repentis. Nan lardin Difa ni ne shugaban wannan reception kin repentis. To da dama sun zo, yanzu muna da 100 da wani abu suna nan wanda za a kai Gudomariya. E kuma jama'an Difan sun yarda da waɗannan repentis su fito, yaranmu ne. To duk da wanda ya aje bindiga ko ya zo da bindiga yake na dawo gida, dole mu karɓa.
Ranka daɗe, kamar dawo nan da yaran suke, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
Alhamdulillah, yaran sun zo da yawa. Yau shekara 7 da muka fara, mutum 700 da wani abu sun zo. Cikin su wannan wajen mutum 12 kawai suka koma. To wanda sun koma ma ba su ji daɗi ba. Ban san abin da ya faru da su ba, amma ba su ji daɗi ba.
Fugu Malam kenan daga Jamhuriyar Nijar.
To alhamdulillah, kun ji irin nasarorin da ake samu ta hanyoyi daban-daban, wanda ana amfani da hanyoyi daban-daban lokacin da aka yi kira ga 'yan ta'addan su fito su ba da makamansu su kuma tuba a gaban gwamnati su kuma karɓi zaman lafiya akan zaman tashin tashina da ake fama da shi a wasu yankunan na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Alhamdulillahi, ana samun tubabbin 'yan ta'adda wanda kuma daga baya suna karɓar tubar 100% ana zaunawa lami lafiya da su ba tare da komawa wannan mummunar ɗabi'a ta ta'addancin ba. Da lokacin da gwamnati ta yi kira akan a zo a zauna lafiya, wanda suka saurari zaman lafiyan suka amsa kira na gwamnati, to gwamnati tana karɓar su hannu biyu kuma tana kulawa da su yanda ya kamata. Idan kuma wanda suka yi biris da wannan kira na gwamnati, duk wasu wanda suka shiga hannu to suna ɗanɗana kuɗar su. Wanda 'yan kwanakin da suka gabata akwai wasu lokuta wanda aka kwashe kimanin kwana 2 wa cikin awa 48 ana fafatawa tsakanin jami'an tsaron na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma wasu 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi wanda suke shigowa daga cikin ƙasar Benin, wasu kuma suna shigowa daga yankin Chadi, wasu ma kuma daga cikin ƙasar Najeriya suke tsallakowa cikin ƙasar ta Nijar. To dai a wannan lokaci za a ce alhamdulillah, kusan tun farkon makon nan babu wani wuri inda aka kai wani hari a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Domin a 'yan kwanakin da suka gabata ma gwamnatin ta Jamhuriyar Nijar ta ware kimanin dakaru 1,000 wanda ta tura su yankin Tilaberi domin tallafa ma manoma su ci gaba da nomansu ba tare da tsoro ba da kuma zaman ɗarɗar. Kuma alhamdulillahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu tun lokacin da aka yi wannan.
Barin wutar tsakanin ma'aikata na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da 'yan ta'adda a kwanaki 10 wasu abu da suka gabata, alhamdulillahi har yanzu dai babu wani bayani wanda ya bayyana cewa wai wasu 'yan ta'adda sun sake kai wani hari a wasu lunguna ko kuma a wasu ƙauyuka wanda ake fama da tsaron a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. To ina masu cewa gwamnatin CNSP ba ta yin abin da ya kamata a harkokin tsaro a wannan lokaci? Ya kamata ku yi adalci, ku fito ku nuna wannan ƙoƙarin da gwamnatin CNSP ta yi na matakan da ta ɗauka na ƙarfafa tsaro a yankunan da ake fama da ta'addanci a kwanakin da suka gabata. Idan dai ba ku yi hakan ba, to ya nuna cewa ku ba masu adalci ba ne ba. Duk lokacin da mutum zai bayyana wani mummunan aiki ko kuma kuskure na wani ɗan adam, to ya kamata lokacin da ɗan adam ya yi abin da ya kamata a yaba mishi, to a fito a yaba mishi ba tare da an tauye mishi haƙƙin shi ba. Hakan ya sanya maka shirya wannan bidiyon na musamman domin bayyana ma duniya irin nasarar da gwamnatin CNSP ta samu da kuma amfanin da shawarwari da suka yi na al'umma na ci gaba da ƙarfafa harkokin tsaro. Kuma haka zalika gwamnatin ta CNSP tana ci gaba da ɗaukar sojoji 10,000 wanda ta yi alƙawarin ɗauka a cikin wannan shekarar, daga ƙarshe-ƙarshen shekarar nan ta shekara ta 2024 zuwa farkon shekara ta 2025, wanda za ta ɗauka domin ƙarfafa tsaro da kuma tsare wasu muhimman wurare wanda muhimman wurare na cikin ƙasar, kama daga wurin da yake ɗauke da arzikin man fetur da kuma wasu wurare da yake da arzikin ma'adanai na ƙasa, wanda za ta rarraba su a irin wannan wuraren domin ci gaba da wannan al'amari. Muna ƙara tunatar da ku, zuwa anjima za mu kawo muku cikakken bayani akan abin da yake faruwa a cikin ƙasar ta Mali, makwabciyar ƙasar ta Nijar, da mayaƙan Azawad masu ikirarin jihadi, wato kamar Abzinawa. Za mu kawo muku halin da ake ciki da kuma ina aka kwana da baƙi wanda suke aiki a wannan yankunan, wato kamar 'yan Nijar da Najeriya da ma wasu fararen hula 'yan ƙasar ta Mali. Muna ƙara tunatar da ku akan cewa gwamnatin ta CNSP a yau ne ta fitar da sanarwa akan cewa ta yi nasarar hallaka wasu 'yan ta'adda masu tarin yawa wanda ake kiyasta cewa sun kai 120 da wani abu, da kuma kama wasu masu tarin yawa wanda gwamnatin ta yi a ranar yau, wanda ta fitar da sanarwa a ranar yau Alhamis da yamma kenan. Wannan abin ya faru ne tun farkon mako, cikin ranar Lahadi da kuma wayewar garin Alhamis. Wannan al'amari ya faru ne a wannan lokaci, sai dai gwamnatin ta jinkirta fitar da sanarwar domin ci gaba da tsaftace bayanai da kuma tabbatar da adadin 'yan ta'addan da suka shiga hannu da ma wasu wanda aka hallaka. Hakan ya sanya aka samu jinkirin sanarwar wannan nasara da dakarun ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka samu. To kada ku shafa da tashar Zandar TV Bentka ce take gabatar muku da wannan shiri na nasarorin da gwamnatin CNSP ta yi. Shin masu kallon mu da sauraron mu, ba mu sani ba ko kuna da ra'ayi na mu kawo muku abubuwan da suke wakana na zanga-zangar da ake gudanarwa a cikin ƙasar Najeriya a halin yanzu? Duba da yanda muka ga yawancin masu bibiyar mu 'yan Nijar ne, kuma ba ku cika nuna ra'ayin muna kawo muku abubuwan da suke faruwa a makwabciyar ƙasar ta Najeriya, ta Nijar ba, wato Najeriya. Idan har kuna ra'ayin mu kawo muku abin da yake faruwa a cikin ƙasar ta Najeriya, to za ku iya bayyana mana cikin akwatin sharhi, wato cikin commentaire. Insha Allahu za mu bincika muku yadda ake gudanar da zanga-zanga da kuma wasu yanayi da ake fuskanta a cikin ƙasar ta Najeriya a halin yanzu. Muna ƙara tunatar da ku, ku ziyarce mu zuwa anjima kaɗan. Muna nan muna shirya muku babban bidiyo akan halin da ake gudanarwa, al'amarin da yake gudana a cikin ƙasar Mali da kuma taimakon da wasu ƙasashe na AES suka kai mata a jiya da maraice domin ci gaba da shafe wannan tarin 'yan ta'addan. Na tabbata labarin zai faranta muku. Kada ku yarda a baku labari, domin wannan labari ne wanda zai faranta muku, zai nishaɗantar da ku, zai kuma gamsar da ku, haka zalika zai ilmantar da ku. To ana muke yi muku bankwana, sai mun sake haɗewa da ku a wani bidiyon insha Allahu. Muna yi muku fatan alkhairi kuma a futa lafiya.